Yabo da godiya cikin ƙasƙantar da kai da tawalu da miƙa wuya sun tabbata ga Allah. Ya Allah, yabo da godiya sun tabbata gare ka. Muna neman tsari da wato yardarka gaban hukumarka. Muna neman tsari da afuwa da rangwame gabarin wato hukumarka da kuma fushinka. Muna kuma neman tsari gare ka daga gare ka. Ba za mu iya kiyaye dukkan yabo gare ka ba, ya Allah, da godiya, sai dai kai kamar yadda ka yabi kanka. Ina shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, mai karamci. Godiya ta tabbata gare ka, ya Allah, mai haƙuri da juriya, mai yawan kyautayi ga bayi. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban bawanka, mai yawan kunkomewa zuwa gare ka, mai yawan ƙasƙantar da kai da tawalu zuwa gare ka, ya Allah, cikin ibada da kuma munajati da kai, ya Allah. Ya karɓi Alƙur'ani, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, daga gwani wanda ba gwani ya shi ko masani, shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuma shi bai zamanto mai ƙwange ko ɓoye wani abu ba daga wannan sako na wahayi. Kuma shi sallallahu alaihi wasallam ga mu'minai mai tausayi ne kuma mai jin ƙai. Ya Allah, ya Ubangijinmu, kai salati da sallama na har abada ga wannan bawa naka fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka kyautata koyi da su har zuwa ranar sakamako. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka samu na daga ciki. Taron mu'minai, ɗan uwa musulmi, Allah ya muku albarka. Allah ya yi albarka cikinku, Allah ya yi albarka sama da ku, Allah ya yi albarka gare ku cikin dukkan harkokinku, Allah ya albarka cikin iyalanku. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana albarka. Allah ya datar da ku da mu baki ɗaya. Allah ya tattaro mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙarfafe mu, ya azurta mu da halal mai albarka wanda yake mai daɗi, kuma ya kare mu gabarin dukkan mummunan abu ko wani mugun abu. Allah ya tsare mu da iyalanmu baki ɗaya. Kuma muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana azuminmu da tsayuwarmu, kuma ya sanya mu daga cikin yantattun bayi a cikin wannan wata. Allah, dan rahamarka, dan tausayinka, dan jinƙanka, ba dan aikinmu ba, Allah ka ba mu. Madalla, ‘yan uwa musulmi, madalla gare ku baki ɗaya akan haƙuri da dagewa akan wannan ibada, babbar ibada ta azumin watan Ramadan wacce take mai albarka. Allah nake roƙo tabaraka wa ta'ala ya sanya ni da ku baki ɗaya cikin waɗanda a fagen tashin kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce musu: "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Amincin Allah ya tabbata gare ku, kun daɗaɗa, ku shiga kuna masu dawwama. Sannan kuma su amsa masa: "Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha' fa ni'ma ajru al-'amilin." Sai su amsa: "Godiya ta tabbata ga Allah." Allah ya sa muna cikin masu wannan amsawa. Sai su ce: "Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskata alkawarin da ya mana kuma ya gadar mana wato Ƙasar gidan aljanna, ko kuma ya gadar mana da gidan aljanna. Madalla, wato awrathna al-ardha natabawwa'u min jannati haythu nasha, muna watayawa a cikin gidan aljanna duk inda muka so. Kai, madalla da ladan waɗanda suka yi aiki, Allah ya musu gamdakatar. Allah ya sa muna daga ciki. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah zai ce musu: "Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar." Amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi wurin ibada. Babu mai cin nasara a ibada sai ya yi haƙuri. In baka yi haƙuri ba, to ba za ka taɓa cin nasara ba a ibada. Don haka sai ka dage. Da haka Allah ya ce: "Wasta'inu bis sabri was sala." Kun ga a wurin sallah, ku nemi haƙuri da dagewa, ku nemi haƙuri, ku nemi Allah ya koyi muku haƙuri don yin sallah. In baka yi haƙuri a sallah ba, dole ku can kurciya za ka yi. Dan ba abin da yake tayarwa mutane hankali maimakon su yi khushu'i a sallah. Wanda ya yi khushu'i a sallah ya yi asara. Allah ya tsare, Allah ya taimake mu. Yan uwa musulmi, al'amura abin da ake dubawa shine ƙarshen al'amari, ba mummunan, ba a son a yi ƙarkon ɗan, mai ake cewa, ba a so ƙarkon ɗan kifi nan da nan. Wato ana son wato a yi ƙarko wanda yake mai kyau, domin al'amura yadda aka cika su, su ne yadda al'amarin yake. Allah ya ba mu ikon cika al'amarin ibadar nan tamu cikin alkhairi. Kamar yadda kuka fara wannan ibada da alkhairi, to ku yi ƙoƙari fa ku cika ta da alkhairi. Domin duk wani abin da aka fara shi cikin alkhairi, to ana kyautata zato in Allah ya yarda za a cika shi da alkhairi. Da haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala cikin rahamarsa da tausayinsa da jin kansa ya sanya mana cikawar wannan ibada da wato alkhairi. Don haka ku cika waɗannan ibadu da ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so kuma ya yarda da su. Ku dage da aikin biyayya da tsoronsa tabaraka wa ta'ala, sai musulmi ya sami yardar Allah, kuma sai ba zai taɓe ba. Allah, muna roƙonka ka cire mu daga cikin masu taɓewa a wannan ibada, ya Allah. Ka sanya muna cikin karɓaɓɓu, ya Allah. ‘Yan uwa musulmi, babu abin da ya rage cikin wannan ibada sai ‘yan wasu kwanuka kaɗan. Ka ma iya cewa in an kai na yau, watakila kwana ɗaya ne ko biyu. Bitahdid, yau 28, gobe ba 29, dama watan musulunci 29 ne. Annabi ya ce sai in yayi nusan ne ba a gan shi ba, shi ne ake cikawa. To ala ayyati hal, azumin dai kwana ɗaya ko biyu suka rage mana. To da haka, yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu cika waɗannan ibadu da al'amura masu yawa. Farko, mu ƙara ƙoƙari matuƙar iyawarmu wurin gabatar da ayyuka na alkhairi da cika su da yin su da kyau a yadda ya kamata. Su magabata sun kasance sukan gabatar da aikin alkhairi, su yi ƙoƙari kuma matuƙa matuƙar iyawarsu, sa'annan sai su riƙa tsoro ko Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa. Haka suke yi har Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Mu'minun: "Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un." Su ne waɗanda suke wato ba da abin da aka ba su, suke aikata abin da aka umarce su, amma zukatansu suna cikin ɗarɗar cewa za su koma ga Allah, a nan ne za a gane an karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan bayin Allah mu'minai kenan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana faɗi, yake cewa himmar ku ta zamanto akan karɓan aikin, ba yawan aikin ba. Himmar ku ta zamanto, shin aikin nan da ni an karɓa? Don haka na yi niyya mai kyau, na yi ikhlasi, na yi khushu'i, na yi dan Allah, Ko na yi don neman suna, ko don in burge, ko na yi don neman duniya, ko don mene? Mutum ya kula ya gane. Don haka Sayyidina Ali ke cewa radiyallahu anhu, ashe ba ku ji faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ba? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓan aiki ne fa daga masu tsoronsa tabaraka wa ta'ala. Duk aikin da baka sa tsoron Allah ciki ba, to shikenan ya zamanto bankaura, aikin baban giwa. Don haka har yanzu akwai dama na wayannan kwanuka. Don haka ne wato Ibn Rawud yake cewa idan magabata suka yi aiki suna idarwa, to a nan damuwa take kama su mai girman gaske, cewa komai don Allah, shin komai da kyakkyawan niyya, ko Allah ya karɓa? Ya ce amma abin takaici, magaruri bai ma yi aikin ba, amma ya gudu, ya cika ko'ina da ruba da cika baki. Ina za ka cika baki baka jera da gobe kiyama ka zamanto an ce udkhuluha bi salam, zalika yawmul khulud? Baka ji ba an ce ku shige ta da aminci? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahu musta'an. Allah muke roƙo ya taimake ya agaje mu tabaraka wa ta'ala. Yawa musulmi, to sai mu himma. Har yanzu ga shauran salloli, ga yau ranar Juma'a ɗin nan, kaga tsakanin la'asar zuwa magariba ɗin nan ka samu lokaci, lokaci mai matuƙar ƙima da tsada ƙwarai, kai addu'a, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa maka, ka gaya mashi kukanka duk da suke damunka na harkokinka da duniya da lahira, ka roƙi Allah, Allah zai amsa tabaraka wa ta'ala. Ɗaya kenan. Na biyu, lizimtar istighfari. Wa ma adraka mal istighfar? Me zai sanar da kai me an muhimmanci da kimar istighfari? Istighfari babban aiki ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayinsa baki ɗaya. Kai, ba wanda ya bari cikin manzanni ko annabawan Allah ko salihan bayi. Kullum aikin ka ya zamanto akwai istighfari da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، har zuwa ƙarshe. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Ga su nan dai. Tuba da istighfari zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna in ka dage daga nan har ranar sallah, har ƙarshen rayuwarka, kar ka ce dan kar ka zamanto ibada ka ta Ramadan ne.